إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da Allah ya ni'imtar da musu. Ni'ima na musulunci, ni'ima na imani, ni'ima ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sake ba mu dama a wannan yammaci domin sake haɗuwa a wannan farfajiya. Abinda za mu tattauna a kai insha Allahu shine alaƙa na 'yan uwantaka na musulunci. 'Yan uwantaka na musulunci yana daga cikin abin da yake dole akan musulmai, dole akan musulmai shine kiyaye 'yan uwantaka da yake tsakaninsu. Tafiyar tana ƙarfi, addinin yana ƙarfi, musuluncin yana ƙarfi, matuƙar 'yan uwantakar musulunci tana ƙarfi. Duk yadda kake ganin alkhairinka, kai kaɗai ba za ka iya yin tafiyar ba. Addinin musulunci kamar gida ne, kowa da inda yake riƙawa. Kamar jami'a ce, kowane faculty akwai abin da take gudanarwa. Ba za ka iya shiga kowane ɓangare ba face wani shi zai iya gudanar da wannan ɓangare. Babu wani annabi manzo da Allah ya ɗaga, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, face Allah ya samar mishi da sahabbai wadda za su yi tafiya tare da shi wajen hidima wa addini. Addinin musulunci yana buƙatar dukanmu, kuma kowa zai iya ba da gudumawa. Karka gina rayuwar addini, tafiya akan turba ta addini, akan maslaharka da bukatarka na son kanka, na ra'in kanka. Ka ɗauka addinin shi ke gaba maka da komai. Manufar addinin, ginuwar addinin, haɓakar addinin, ci gaban addinin ya zam shi ne bukatar ka ta farko kafin kowace irin ci gaba da bukatar ka na cin gashin kanka. Kuma ka ɗauka duk iliminka, duk dukiyarka, duk ƙarfinka, duk abin da ka taka, kai kaɗai ba za ka iya gudanar da al'amarin addini kai kai ɗayanka ba. Alaƙar ‘yan uwantaka na musulunci alaƙa ne da ake bashi kula mafi girma a cikin alaƙoƙi. A musulunci ana ba da kula da damuwa da ‘yan uwantaka na musulunci sama da yadda ake ba da kula da damuwa da 'yan uwantaka na jini. Kulan da ake so ka yi da 'yan uwanka musulmai, damuwan da ake so ka yi da 'yan uwanka musulmai, shiga cikin sha'anin 'yan uwanka musulmai ya ɗara abin da ake buƙata a gunka na shiga cikin damuwar 'yan uwanka wadda jini ne kawai ya haɗa. Duk wata ƙofa da za ta kawo baraka a tsakanin musulmai, sai da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka toshe wannan ƙofa. Ka ba ma 'yan uwantaka muhimmanci, wannan da kuke aiki tare, wannan da kuke hidimar sunna tare, wannan da kuke sallah tare, wadda kuke kallon alƙibla tare, ka sani ɗan uwanka ne. Wannan alaƙan Ubangijinku ya ƙulla ta, ba kai ka ƙulla ta ba. Kar ka yanke ta, kar ka zo da abunda zai watsa wannan alaƙa da take tsakaninku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahasadu. Annabi ya ce kar sashin ku ya dinga hasada ma sashi. Wani ɗan uwanka ya samu ci gaba, ya samu nasara a rayuwa, wata tare kuka fara kasuwanci, yanzu Allah ya ɗaga shi, kai sai ka dinga jin ciwo, kana jin zafin ci gabansa. Annabi ya ce kar kuma junan ku haka. Wataƙila tare kuka fara neman ilimi, Allah ya ɗaga shi, ya ɗaukake shi sama da yadda kake, sai ka fara jin ciwo, ka fara jin ba daɗi. Annabi ya ce kar ku yi haka ma junanku. Wataƙila tare kuka yi ƙawance dukanku a lokaci ɗaya kuka yi 'yan matancinku, wannan sai ta dace da miji mai wadata. Karki yi hasadar wannan ni'ima da Allah ya mata. Annabi ya ce la ta hasadu, kar kuma junanku hasada. Hasada yana daga cikin abin da ke kawo tuntuɓe a tafiyar musulmai, tafiyar su ta lalace. Wala ta bagaru, annabi ya ce kar ku dinga kiyayya, kar ka kulla wani a ranka ka dinga kiyayya da shi, kar sashi ya dinga kiyayya da sashi. Idan wani ya maka ba daidai ba, ce ya maka ba daidai ba daidai ba. Kai idan ka yi ba daidai ba, kai yadda ka yi ba daidai ba daidai ba, ba daidai ba ne, kowaye ya yi ba daidai ba. Amma kar ku kulle gaba da ƙiyayya a tsakaninku. Annabinku sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi haka. Masallacinku ɗaya, anguwanku ɗaya, alƙiblarku ɗaya, ubangijinku ɗaya, manzonku ɗaya, alƙur'aninku ɗaya, amma kuma ƙiyayya da gaba a tsakaninku. Annabi ya ce kar ku yi haka. Wala tanajashu, annabi ya ce kar ku dinga loɓa 'yan uwanku a cikin harkar rayuwa. Annajishu shine kamar kaya ne a mai farashi, sai ka zo ka taya da farashin da ya ɗara asalin farashinsa don wani ya zo ya fada. Abun jaka 10 ake sai da shi, saboda ka loba wani sai ka zo ka taya jaka 12. Kaga shi in ya zo wataƙila zai yi ƙari. Annabi ya ce kar kuma ɗan uwan haka. Waɗansu malamai suka ce annajishu shine kururuta abin sayarwa, ɗaga shi, tallata shi har sama da yadda ƙimarsa yake, wato ya zan tsaban tallansa da yadda aka mai ado da kwalliya ya sa aka saye shi, sai mutum ya saya sai ya ga ashe abun ba haka yake ba. Annabi ya ce kar kuma ƴan uwan ku haka. Wala tadabaru, annabi ya ce kar ku juya ma junanku baya, kar sashi ya juya wa sashi baya. Wannan ya ce ba ruwana da kai, ka yi hidimanka. Wannan ma ya ce ba ruwana da kai, kowa ya yi hidimansa.
Annabi ya ce musulmai kar ku yi haka. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zan bayin Allah ‘yan uwan juna. Al-muslim akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, annabi ya ce musulmi bai zalunta musulmi. Musulmi ya shirya wata dabara ya je ya zalunci dan uwansa, annabi ya ce musulmi baya haka. Wala yakhzuluhu, bai tabar da dan uwansa musulmi, ya sake shi a ruwa, yana ganin dan uwansa ya ja da baya ya rubta. Annabi ya ce musulmi baya haka ma dan uwansa musulmi. Wala yakdhibuhu, annabi ya ce musulmi baya ajiye dan uwansa ya yi ta mishi ƙarya, domin ƙarya yaudara ce, gina shi ne akan wani abun da babu alkhairi tattare da shi. Wala yahqiruhu, annabi ya ce kuma musulmi baya raina dan uwansa musulmi, saboda kai wataƙila alhaji ne, Allah ya maka wadata, wannan ya sa ka walakanta mai gadinka bayan alƙiblar ku ɗaya, annabin ku ɗaya, alƙur'anin ku ɗaya, manzon ku ɗaya, saboda shi bayi da shi. Dalilin da ya sa kake mai tsawa kawai don bayi da shi ne. Annabi ya ce kar kuma ɗan uwanku. Dalilin da yake sa kake mai tsawa, kake kyaransa, yana direbanka, saboda kawai laifinsa kawai saboda shi ba da shi. Annabi ya ce kar wani musulmi ya walakanta ɗan uwansa musulmi. Wala ya bi ba'dukum ala bai'i ba'd. Annabi ya ce kar sashi yayi ciniki akan cinikin sashi. Duka waɗannan ƙofofi ne da za su iya haifar da baraka a tsakanin musulmi. Annabi ya ce kar ku yi haka, ka kiyaye, domin annabinka sallallahu alaihi wasallam shi ya yi doka akan haka. A hadisin Muslim, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata, annabi ya ce ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Wala tu'minu, annabi ya ce kuma ba za ku yi imani ba hatta tahabu, har sai sashinku ya kaunaci sashi. Annabi sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Annabi ya ce bana nuna muku na nusar da ku abin da in kun yi za ku ƙaunaci junanku ba? Don ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, imani kuma ba zai samu ba sai kun ƙaunaci junanku. Annabi sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Bana nuna muku abin da in kun riƙe za ku ƙaunaci junanku ba? Sahabbai suka ce a nuna mana. Ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakanin. Wannan assalam ya shafi dukkan aminci. Afshu salama bainakum, ku amintar da junanku. Karka cutar da ɗan uwanka ta kowace fiska. A wata riwaya annabi ya ce al-muslimu al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi da ya amsa sunar musulmi, ya amsa sunan musulmi, shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Ba zai zage su ba, ba zai yi gulmansu ba, ba zai saci kayansu ba, ba zai zub da jininsu ba. Annabi ya ce wannan shi ya amsa sunan musu. ‘Yan uwantaka na musulunci yana da girma, kuma ku sani wannan matsaya na ‘yan uwantaka matuƙar al'ummar musulmai ba su tsare shi ba, ba za su taɓa ci gaba ba. Dole sai ka yarda wadda ya shar'anta addinin shine ya shar'anta wannan ‘yan uwantaka ya kulla shi. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Madina lokacin da ya hijira yana daga cikin abubuwa na farko-farko da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara bayan saka harsashin ginin masallacinsa.
Abu na biyu da Annabi ya fara a Madina shine kulla 'yan uwantaka a tsakanin sahabbansa, musamman tsakanin Muhajirun da Al'ansar. Yana daga cikin abu na farko dunkule sahabbansa, haɗa ƙarfinsu waje ɗaya cikin 'yan uwantaka. Yana daga cikin abin da Allah ya tunasar da su. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah, kowa ya ƙure malejinsa wajen jin tsoron Allah. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kar ku sake ku mutu face kuna musulmai waɗanda suka sallama wa Allah, suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma ku yi riko da igiyar Allah dukanku, kar ku rarraba. Igiyar Allah shine Alqur'ani da sunna. Sai ya ce wadhkuru ni'imatallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah a kanku, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, id kuntum a'da'an, yayin da kuka zam abokan gaban juna a baya kafin zuwan musulunci. Irin masifar fitina da faɗace-faɗace da gaba da ya gudana tsakanin ƙabilun Larabawa, musamman abin da ya faru tsakanin Aus da Khazraj. In kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, Allah sai zo ya hada tsakanin zukatanku da wannan addini. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari bisa ni'imar Allah ɗan uwan juna. Wannan ‘yan uwantaka Allah sai ya kira shi ni'ima ne. Kar ka zan masifa ma ‘yan uwanka musulmai, kar ka zan damuwa ma ‘yan uwanka musulmai, kar ka zan abin takaici ma ‘yan uwanka musulmai, ka zan rahama, ka zan jin kai ma ‘yan uwanka musulmai. Wadkuru ni'imatallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, id kuntum a'da'an, da kuna da adawa da gaba tsakaninku, fa'allafa baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'mati ikwana, kuka wayi gari ƴan uwa, abokan juna cikin soyayya da imani. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, da kuna bakin gabar afkawa cikin wuta, Allah ya samar da ku kafirci da wannan gaba da yake tsakaninku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, kamar haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa daki daki, Allah ya ce don ku shirya. Ni'imar Allah ne. Idan aka yi watsi da ‘yan uwantaka, an yi watsi da jigo na ni'ima da Allah ya ma musulmai a tsakaninsu. Idan aka yi watsi da ‘yan uwantaka, an yi watsi da jigon ci gaba na tafiyar al'ummar musulmai. Wani abu ya faru lokacin da aka yi yaƙin Badar tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan ganimar da aka samu a Badar. Musulmai sun fita yaƙin Badar ya cin musu, domin ba yaƙi suka shirya ba, yaƙin ya taso musu ne rana tsaka. Annabi ya shawara, sahabbai suka ce a yi kawai. Annabi sai ya saka wata gara basa a cikin yaƙin. Man katala katilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Idan mutum ya kashe abokin gaba yana da gara basar kaza da kaza cikin ganima, wadda ya kama bawa yana da gara basar kaza da kaza, saboda a zaburar da su. Ubada ibn Samit ya ce, matasa muka tashi muka yi rubdugu wa abokan gaban Allah. Bayan an gama yaƙi, matasa sai suka tashi za su tafi da dukkan kusan ganima. Sai dattawa suka ce, mu muka ba da kariya, inda mun buɗa da an samu matsala.
Ya ce wannan maganan har sai ta kaima mun faɗi maganganu ma junanmu wadda bai yi daɗi ba. Ƙarshe sai aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil anfal. Al anfal bi ma'ana al ganaim. Allah ce ga sahabbanka sun zo suna maka tambaya akan ganimomin da aka samu, yaya za a raba, mawa za a ba wa kaza, mawa za a ba wa kaza. Allah sai ya ce kulil anfalu lillahi war rasul, ai al hukmu fiha lillahi war rasul. Allah ya ce duk aje maganan ganima, hukuncin ganima yaya za a raba, me da a baku, wannan na Allah ne da manzonsa sallallahu alaihi wasallam su za su yi hukunci. Take Allah ya ce duk maganar ganima a bar shi. Sai ya ce musu fattakullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku dinke barakar da take tsakaninku, wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzonsa da'a in dai ku mu'mine ne. Maganar ganima Allah ya ce ajiye ta. Ya ce musu fattakullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku dinke barakar da take tsakaninku. Wannan abun da ya taso a dinke shi. Kar ka ɗauka saɓani da yake tsakaninka da 'yan uwanka musulmai waɗanda kuke aiki don ci gaban addini, kuke tafiya bisa alƙibla ɗaya, ƙaramin abu ne. Innamal mu'minuna ikwa. Allah ya ce ai iyaka su mu'minai ‘yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akawaykum. Duk lokacin da aka samu saɓani tsakani waɗansu mutane biyu ko ɓangarori biyu, Allah ya ce ku yi sulhu tsakanin ‘yan uwanku. Fa aslihu baina akawaykum, ku yi sulhu tsakanin waɗanda na musulunci shine lura da damuwar kansu. Idan mutum zai faɗi magana an mishi ba daidai ba, wato sai ya dinga damuwa da abun da ya shafe shi shi kansa akan abin da ya shafi addini. Inda za mu dinga gabatar da addinin shine na farko kafin buƙatar kanmu, da yawa na barakar da yake tsakaninmu da an ɗinke shi. To amma duk wanda aka taɓa shi kuma akwai rashin gogewa ne a rayuwa. Wato ita rayuwa ba za ta karɓi haka ba. Ni abin da na yarda da shi game da rayuwa, wadda ya fi kowa dacewa ya kiyaye ni, kar ya ɓata mun rai, kar in samu musgunawa daga gunsa, shine iyalaina. Ko ba ni da lokacin kowa, ina da lokacin matana. Ko ba ni da lokacin kowa, ina da lokacin 'ya'yana. Dukiyata a kansu take karewa, zirga-zirga na a kansu yake karewa. Ko ban ba wa kowa ba, su dole na ba su. Idan akwai wadda ya kamata ya kyautata mini, ya kiyaye kan raina ya ɓaci, su waɗannan da lokacina da dukiyana yake tafiya a kansu. To in ɗana zai mun abin da bani so, na haƙura. Don me yasa ɗan agaji don ya mun zai ɗaga mun hankali? Ga wadda nake kashe mishi kuɗi na ma ya mun abin da bani so, balle wadda bani bashi komai. To sai ka ga ka ɗaga hankalinka akan abin da bai kamata ka ɗaga hankalinka ba. Idan akwai wadda ya kamata ya kiyaye ɓacin ranka, wallahi ƴaƴanka. In ɗanka zai maka ba daidai ba, don me yasa makwabcinka da baka mai komai ba, dangin iya ba ba za ka ɗaga hankalinka? Kai kanka kana ma kanka ba daidai ba. Sau nawa ka yi abun da ka ji baka kyautata ba? Rashin sanin rayuwa ne. Ka ga mutum na faɗan abin da wane ya mishi wannan abun, sai ka samu shi ya ma mutane da yawa, ko kuma waɗanda ya fi wahala da su suna mishi. To irin waɗannan su suke kawo baraka a tafiyar ‘yan uwantaka na musulunci. Ka zan mai haƙuri, a ɓata maka dole a ɓata maka, a ɓata maka dole a ɓata maka. Kuma kai da kake so kar a maka abin da baka so, tsakani da Allah ka zauna ka yi tunani, duk Abijan waye kai aikin ka ka mishi shi abin da yake so? Babu. Kai ma babu wanda aikinsa ya maka abin da kake so. Kawai ka kiyaye hakkokinsa na musulunci, na makwabtaka, na zamantakewan tare, shi ma ya kiyaye maka naka.
Abun da ya zo na kurakurai da ba daidai ba, a yi sulhu, a gyara su, a ajiye su, a wuce. Ka daina kallon kanka kafin addininka. Idan ka gyara wannan, in muka gyara wannan, za mu yi nasara a rayuwa. In muka gyara wannan, za mu yi nasara a rayuwa. Wani ransa na ɓaci ne kawai meeting idan an zo, wani sai ya faɗi abin da ya saba ma nashi, sai ya kulle abun a rai, sai ya ce ni ba zan sake zuwa meeting ɗin ba. To waɗanda suke meeting ɗin, kai ka halicce su ko kai ka haife su? Waye aikinsa? Waye aikinsa ka faɗi abu ya bi? Babu. In an karɓi abin da ka bayar na shawara, alhamdulillah. In ba a karɓa ba, abin da aka tsaya a kai ka taimaka a yi. Wataƙil in ba a dace ba, gobe sai a ɗauki naka a yi. Da haka ake tafiyar musulunci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na shawara da su akan abu guda, ya ce musu yaya da a yi wannan, ya ce kaza, wani daga cikin sahabbai ya faɗi wani abu daban da abin da wannan ya faɗa. Abin da matsaya ta tsaya shi za a tafi a kai. Wadda ba a ɗauki nashi ba, bayi cewa an ƙuntata mishi. Da haka ake addini. Dole ne sai mun kiyaye ƙasƙantar da wasu mu, ganin waɗansu walaƙantattu a tsakaninmu. Allah bai ɗaga wani ta hanyar dukiya ko mulki ko ilimi saboda bayi son wadda yake ƙasan ba. Wannan hikima ce ta Allah ta hukunta haka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce ni na kasa wa bayi hanyoyin rayuwa da cin abincinsu. Wani trader yake yi, wani koli yake yi, amma billionaire ne. Wani koli yake yi, amma kolin ko cefane mai kyau baya mishi a gidansa. Wani trader yake yi, in zai sa cefanensa duka akan trader, kasuwar ba za ta yi ba. Wani trader yake yana da manyan store da ya ajiye kaya. Wani kafinta ne, yana da wuraren ajiye kayayyaki da za a je a gani a saya. Wani kafinta ne, kafintan san bai bashi wadataccen cefane ba. Allah ya ce duk ni na tsara. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin, na daga darajojin sashi akan sashi. Kamar wani ne ya ce, Allah, to duk me kai haka? Ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, don sashi su samu leburori daga sashi. Idan an zo da siminti, a samu wadda za su sauke. Idan an zo da tirela da kaya, a samu wadda za su sauke. In motar ka ta yi dotti, a samu wadda za su wanke. Shi mai wankin motan ba zagin Allah ne. Ashe bai kamata ka gan shi kaskantacce saboda kawai sana'arsa ba. Laifinsa saboda yana wanke mota? Zaɓa ya yi ya zama mai wanke mota? Don me kana musulmi? Shi yasa Annabi ya ce bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akahu muslim. Ya ishi musulmi cikakken sharri ya zama masharranci, ya dinga rena dan uwansa musulmi. Kuma yana daga cikin babban darasi da suratu Yusuf alaihi salatu wassalam ta zo da shi. Yana daga cikin darasin da aka karantar da mu a suratu Yusuf shine runguman alaƙoƙi da kyautata su da abuwa da kau da kai. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, idan ka kasa matsalolin da ya shiga a rayuwa kashi 100, kashi 70 'yan uwansa suka sa shi. Idan ka kasa matsalolin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa a ciki, kaso mafi yawa 'yan uwansa suka sa shi a matsala. Yana zaune bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai suka koma suna meeting akan yadda za su cutar da shi. Uqtulu Yusufa la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Ya soyuwa a wajen babanmu. Wa nahnu usba, ga mu mu gayya guda. Inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce babanmu bai yi abin da ya dace ba.
Hanyar da ya ɗauka ba daidai ba ne, ya fifita ƙannenmu a kanmu. Wannan fa su suka yi hasashen haka, suka gina haka saboda wani abu da yake cikin ransu. Uqtulu Yusufa aw idrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi salatu wassalam. Tsatson su ɗaya, tsatso ɗaya suka fito, suna kallon sa yana kallon su, suka je suka sake Annabi Yusuf a cikin wannan rijiya. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Duka sun yarda a je a jefa shi a rijiya. Wannan kuma shine mataki mai sauƙi. Dan uwansu ne. Kai yanzu duk kiyayyar da ake maka, an taba maka haka? Qur'ani ba ya ba mu labari ne mu ɗauke shi a matsayin abun ɗebe kewa ba. A'a, akwai karatu da darasi a cikinsa wadda za mu amfana a rayuwarmu. Ba zai yi wani abu da ya wuce dubban shekaru Allah ya ɗauko shi ya kawo mana a wannan zamani a cikin littafinmu, kuma a ce mu ji shi kawai ya wuce ba tare da akwai karantarwa a ciki ba. A cikin surar Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshin da muke kissanta muku akwai ababen ɗaukan isna ga masu hankali. Suka je suka jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya. Jama'a, ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ana cinikinsa yadda ake cinikin bawa. Washarauhu bi thamanin baksin darahima ma'adudatin wa kanu fihi min zahidin. Aka yi cinikin Annabi Yusuf kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Can sai ga Annabi Yusuf a gidan wannan mai sarauta na Misir. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra. Yau ga Annabi Yusuf an saye. Duk yadda baka son mutum, ya zaka yi da shi? Ba yadda ka iya da shi. Duk yadda baka son mutum, baka isa ka gaya ma Allah kar ya yi da shi ba. Kai ne kawai zaka cutar da kanka. Sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da mukami daga cikin manyan mukamai da ake ji da su a ƙasar Misira. Jama'a, ana nan a kan wannan mukami, yana kan wannan kujerar, sai ga can 'yan uwan sannan sun shigo Misira sayan abinci. An samu matsatsin rayuwa a wajensu, inda kawai da a samu abinci sai a Misira. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, duk wani abun da ke alaka da ƙasa yana ƙarƙashin ofis ɗinsa, don ce mishi ij'alni ala khaza'inil ardi. Ma'adinai ne, abinci ne, duk wani abu da yake alaka da abun da ake fitarwa daga ƙasa yana ƙasan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Sai ga 'yan uwansa waɗancan da suka jefa shi a rijiya. Ka tuna in kai ne, wani mataki za ka ɗauka? Lokacin da suka shigo ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, falamma dakalu alaihi arafahum ko fa arafahum wa hum lahu munkirun. Allah ya ce Annabi Yusuf yana ganin su, dukansu ya gane su, wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane Annabi Yusuf ba. Suka gaya mishi ga inda suka fito, sun zo sayan abinci ne, ga abin da suke buƙata. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kalle su ya ce, kuma yanzu dukan ku gidan ku ɗaya? Suka ce, ai akwai wani ƙaramin ƙanin mu ma da mu zo da shi. Ya ce musu, to in kun koma, duk ran da za ku sake zuwa sayan abinci, ku zo mun da shi, shi ma na gan shi. Har ya musu barazana, fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun. Yace in ma ba ku zo da shi ba, ba abinci, kar ma ku iso inda nake. Suka ce za mu yi. Suka koma gida, suka je suka buga da mahaifinsu da za su dawo akan ya ba su Binyamin, kanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya ce ai ba zan kara wa Borno dawaki ba, ga abin da ya faru akan Annabi Yusuf. Suka lallabi mahaifin ya ba su ɗan uwansu, suka taho da shi. Lokacin da suka shigo wajen Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf sai ya ga ɗan uwansa.
Sai ya ja shi gefe, ya ce mishi, "Innama ana akhuk fala tabta'is bima kanu ya'malun." Ya kira kanin sai ya ce mishi, "Ni ne Yusuf. Duk abin da ka gani ko ka ji, ka ja bakin ka kai shiru, kar ka damu." Bayan an musu awu, an musu duk abin da za a musu, sai Annabi Yusuf ya ce a ɗauki mudun awu nashi a saka, ko na sarkin a saka a cikin abincin Binyamin. Aka saka. Ba fa yana so ya kala musu sharri ba ne. Allah da kansa a ƙur'ani ya ce, "Kazalika kidina li Yusufa." Allah ce mu muka shirya ma Yusuf ya yi haka. Aka ɗauka aka saka. Bayan sun fita sun yi bayan gari, sai aka bi su. "Ayyatuhal iru innakum lasariqun." Aka ce an yi sata. Sata eh? Suka ce ai mu yan babban gida ne, ba zai yi mu zo mu yi sata ba. Aka ce musu to dai an rasa mudun sarki, saboda haka kawai abin da za a yi caji. Aka ɗauko cajen kaya tun daga kan kayan babban, ana zuwa kan kayan Binyamin, sai aka ciro mudun sarki. Sai aka ce, "To kun ce ku ba barayi ba ne, gashi kuma an samu abin da ake nema a kayanku." Kalu, sai suka ce, "In yasrik faqad saraka akun lahu min qabl." Suka ce, "Yalla kawai, in yaron nan yayi sata ba laifi ba ne, ba abin mamaki ba ne. Faqad saraka akun lahu min qablu, dama yana da wani wa barawo." Eh, amma ma suka sha. In ya sari, in har ya yi sata, wannan ba abin mamaki ba ne. Faqad saraka akun lahu min qablu, wansa dama ya taɓa sata. Allah sai ya ce, fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Annabi Yusuf sai ya sake shanye wannan maganan a ransa, wa lam yubdiha lahum, ko a fiska bai bayyanar da takaicinsa ba. Qala antum sharrun makana, ya ce kuna nan a yadda na san ku. Jama'a muna ji? Duk ka ɗauka waɗannan labarai, bayanai da Allah ya yi na tarihin a banza ne? Wato dukkan maƙiyanka da kake gani, ka taɓa samun maƙiya irin waɗannan? An taɓa adawa da kai irin wannan? To saboda musulunci ya nuna maka shi addini ne da Allah ya tsara shi a kan tsari wadda ke inganta rayuwa ta duniya da lahira. Annabi Yusuf ya ce musu da ni dai ba za a ba da shi ba, tun da sharaɗin wanda muka kama da kayan mu riƙe. Lokacin da suka ɗaya da tsammani babu yadda za a yi a ba su Binyamin, sai suka koma suka yi shawara. Babban su ya ce, "To ni dai ba zan bar Misra. Ku koma ku je ku samu mahaifin, ku gaya mishi abin da ya faru. In bai gaskata ba, tawagar da muka taho da ita ya tambaye su. Ni dai ba zan bar Misra ba sai in baba ne ya ce na koma gida, ko kuma Allah ya hukunci akan zama." Suka koma. Kai wata rana Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya matsu, ya ce musu, kai, idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Ya ce kawai ku tafi ku je ku binciko min Yusuf da dan uwansa. Kai tsaye suna ka taimake mu da abinci, a muda mana abinci, a ba mu sadaka. Inna Allah yajzil mutasaddiqin, Allah na sakayya da alkhairi ga masu sadaka. Kala, sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi id antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf? Tsare tsoron Allah, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi, ba hasada, ba ƙiyayya, ba ƙyashi. Fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah bai tozartar da aikin waɗanda suka kyautata. Qalu tallahi, sai suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina. Yusuf, Allah ya fifita ka akan mu. Wa in kunna lakafi'in, suka ce mun tafka ganganci da kuskure babba. Kana sai ya ce musu, la tathriba alaikum al-yau. Ya ce musu daga yau na kashe wannan magana, ba zargi tsakanina da ku. Yaghfiru Allahu lakum. Ya ce duk abin da kuka mun na yafe muku, kuma ina roƙon Allah ya yafe muku.
Wa huwa arhamur rahimin, shine mafi jin kan masu jin kai. Waɗannan mutane su ne sanadin da Annabi Yusuf kusan shekara 40 bai ga iyayensa ba. Yau an zo an tada maganar, ba a wuce minti 15 bai ce ya yafe musu. La tasriba alaikum al-yawm, ya ce daga yau na kashe maganan, ba zargi tsakanina da ku, duk abin da kuka mun na yafe muku. Yaghfirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, shine mafi jin kan masu jin kai. In dai zan tausaya muku na yafe muku, Allah zai yafe muku. Sai ya ɗauki rigar, sai ya ce idhabu bi qamisi haza, ya ce ga rigata, ku tafi da ita gida. Fa alquhu ala wajhi abi, in kun je ku dora ta a fiskar babana, ya ati basira, zai dawo idonsa yana gani. Don Annabi Yakub ya shiga takaicin da sai da ya makance. Ya ati basiran, zai dawo yana gani. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, ya ce kuma duk ku ɗebo iyalan ku zo zan riƙe. Da yawa malaman tafsirin Alkur'ani suka ce wannan gangami da Annabi Yusuf ya yi shine farkon shigowar Banu Isra'ila Misra, da Fir'auna daga baya zo yana gana musu azaba a matsayin bai. Ka zauna ka kalli kisar Annabi Yusuf, a sanadiyar mutanen nan ya zama bawa, aka sai da shi yadda ake cinikin bayi. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf ana mai sharrin fyaɗe. A gaban mai gidanta take cewa ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yasjuna aw azabun alim. Yalla bai, me amfani, me sakamako da ya dace ma wadda ya so ya farwa matarka? Ai kurkuku ne kawai mai abin nan nesa. Qala rabbi sijinu ahabbu ilayya. Annabi sun ce in je in yi ta zaman kurkukun ya fi mini mimma yad'uni ilayhi, akan abin da suke nema na ne. Duk zaman kurkukun nan da rabuwa da iyayensa da duk abin da ya shiga nan, waɗannan mutanen ne. Yau gashi an tada maganan, take ya ce musu na yafe muku kuma na kashe magana. Ya ce kuma duk ku je ku ɗebo iyalanku ku zo in riƙe ku. Faɗuwa ya yi da haka? In dai Alkur'ani da sunnan za mu bi, to duk inda ka bi irin karatun kenan. Ka dubi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a Makka. Ran da aka yi fathu Makka, cikin kowa ya ɗori ruwa, hankalin kowa ya tashi. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma tarawna anni fa'ilun bikum? Yace musu me kuke tunani zan ɗauka na fansa? Kaga abin da aka musu a Makka, kaga yadda suka bar Makka, irin taskun da aka dinga yi wa musulmai a Makka. Annabi ya ce a tunaninku me zan muku? Ƙalu, suka ce khaira. Ya ce a shelanta, man dakala almasjid fa huwa amin, duk wanda ya shiga Masjidul Haram ya sha. Wa man dakala kaza fa huwa amin, wa man dakala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma Annabi ya ce ya sha. Karshe ya ce ku je kawai, antum mutlaka. Annabi ya ce magana ya wuce. Wannan fa da shi aka gina mana addini a tsakanin yan uwantaka. Ashidda'u alal kufari, sai ce ruhama'u bainahum. Suna da tsanani akan kafirai, amma suna da jin kai da rahama a tsakanin yan uwansu. Musulunci ƙarfinsa wajen yan uwantaka ya wuce dukkan tunaninka. Abu na biyu da yake damun mutane game da 'yan uwantakan musulunci shine ka lura, watan shi musuluncin shine ya haɗa 'yan uwantakan. To nan kuma don kuna tarayya da wani a musulunci, to nan kuma ba zai zo da abin da zai taɓa musulunci a bar shi ba, domin musuluncin ai shine ya haɗa komai. Jama'a ji kun gane? To nan kuma idan aka ma wani musulmi martani, ko aka nuna ɓarnarsa, ko aka ɗauki wani mataki akan ɓarnarsa saboda ɓarnarsa a addini, sai a ce to yaya musulmi? A kamar a ce uwa ɗaya ne uba ɗaya, ai kaga uwar da uban su suka haɗa ku.
To ɗaya sai ya tashi zai ci mutuncin iyayen, kaga ai zai taɓa tushe ne, to ba za a kame hannu a bar shi ba. Tunda duk abin da muka faɗan nan, addinin shi ne asali, shi ya haɗa 'yan uwantakan, to kuma ba za a zura ido ma wani ya taɓa musuluncin ba. Jama'a, mun fahimta? Domin da yawa waɗanda ba su fahimta ba, in wani musulmi ya zo da barna ko bid'a ko shirka ko wani mummunan abu, aka far mishi, sai a ta to ai dan uwanku ne musulmi. Eh, to ai musuluncin dama shi ya haɗa mu. Ha, to in shi haɗa mu kuma ya za a bari ya taɓa uwar gayyan? Ai dama dukan mu alfarmar musuluncin ake ɗaga mishi kafa. Kun fahimta? To idan ya zo zai taɓa musuluncin, sai a kame hannunsa. Duk abin da muka faɗan nan alfarmar musuluncin ne, alfarmar imanin ne, alfarmar sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bai kamata abin da shi ne ya sa a mishi kara sannan kuma ya zo zai rushe wannan abun ba. In an rushe, to ai an rushe kowa. Ka kalli shari'ar musulunci yanzu, in ba dun dokokin shari'a ba, ƙwace ƙwace, a ce yanzu an halatta ƙwace, ƙwace ba haramun ba ne, adadin wadda za su ma ƙwace sun fi adadin wadda kai da ka musu ƙwace. Ashe da aka hana kwacen, kai ma an taimake ka. Inda za a ce ya halatta a yi ƙwace, wadda za su tare ka su ma ƙwace, to duk lokacin da kaga an yi doka a shari'a, karkata ka, kai ma da amfaninka wajen kiyaye wannan dokar, domin inda kowa ya zama irinka, to da an kwanci. Mu yi aiki tare, mu yi tafiya akan yan uwantaka na musulunci, mu kimanta musulunci, mu kimanta yan uwanmu, mu kame hannun maɓarnata daga cikinmu. Sannan kar mu zura ido wannan alaƙar ta musulunci kuma mu bar wani ya zo ya rushe ta. Jama'a, mun fahimta? Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.